Wato spelling ɗin mace yana ɗauke da haruffa guda biyar. Na farko, M yana nufin mahaifiya, A kuma yana nufin alfahari, C na farko yana nufin cancanta, C kuma na biyu yana nufin ceton rayuwa, E yana nufin baki gajiya da nasara. Wannan yana daga cikin dalilan da ake danganta gari ko ƙungiya, kai hatta duniya gaba ɗaya. Wannan hukunci ne na Ubangiji, ba ka isa ka canza masa ƙaddararsa ba.
It's hard to love someone, but not to be loved in return. What is more painful is to love someone and you don't have the courage to let that person know how you feel about him. Maybe God wants us to meet with some few wrong people before meeting the right ones, so that we shall be grateful. When the door of happiness closes, another one open. DZP Production comes you away with another hidden story. Duniyar So. Duniyar So. Duniyar So. Why love always comes with confusion, tears of sympathy, full of anxiety.
Soyayya da ke na yi tun farko, shakuwar da muka yi ai ta yi karko. Saki shi ne abin da nake da ku, tausaya ka bar mini ita aboki.
Umma tana kiranta da Salima, ni kuma ina kiranta da Ummul Khairi, ko kuma in ce Husnul Hayat. Da ce sun shawara da zan ce su kira ta da Amatullah. Salma ba iya arziki ba ce a gare ni, wadata ce. Yawwa, sai in tambaye ka, ya Zara?
Duniyar So. Duniyar So. Duniyar So. Why love always come with confusion, tears of sympathy, full of anxiety. Adams M. Sharif, Zuwaira Hussein, Nasir Ibrahim, Maryam Ismail, Adamu Ahmad, Ummu Kartum Ayuba, Faith Umar, Mubarak Mahmud, and others. All in Duniyar So. Duniyar So. Marketing and distributed by DZP Film Production. Assistant Director Shamsuddin Shisu. Produced by DZP Production. Story, screenplay and directed by Usman Ismaila Danzuru. Na mai rabu, na mai rabu, na mai rabu. Wannan ita ce Shamsiya, matar Malam Hamza. Ta kasance mata ce mai ladabi da biyayya, kuma tana matuƙar ƙaunar mijinta, Malam Hamza. Hakan ya sa take ba shi shawara ta yadda zai tafiyar da rayuwarsa.
Ahmad, Isa.
Malam Hamza, mijin Shamsiya kuma baban Ahmad da Hisan. Sai dai shi Malam Hamza ya kasance mutum ne da baya ɗaukar shawarar matarsa Shamsiya. Wata rana.
La mai gida, duba abin da yaran nan suka fi sinto suna wasa da shi.
Mu gani? Kamar abu ne mai amfani a ciki fa. Kin gama har da ID card a ciki. Ga namban waya. Har da ma namban waya. Bari mu ga.
Mai gida, me kake ƙoƙarin aikatawa ne?
Haba Mama Isa. Ya kamata a ce kin fahimci.
Ta zan fahimta bayan baka fahimta da ni ba, Baba Ahmad?
Ok, to Mama Isa, bari in fahimtar da ki. Ina so ne na kira mai wannan document din domin na mayar masa da abinsa.
A'a mai gida, abin da kake shirin aikatawa fa ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne? To me kike nufi?
Gaskiya mai gida, zuciyata bata amince da wannan hukuncin da ka yanke ba. Ya kamata ka sani fa, yanzu ba dabba ake kiwo ba.
To idan na fahimta, kina nufin kada in maida mashi kenan?
Eh mai gida, ko manzon Allah sira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce mu ji tsoron zamani kuma mu bi ta a yanda ta zo mana. Mai gida, ka yi haƙuri ka janye wannan hukuncin da ka yanke.
Assalamu alaikum. Mai lafiya lau. Wallahi dama na tsinci wasu document ne a cikin wani file. So shine da na duba na gani sai na ga namban waya. Shine sai na ɗauka na kira in ji me shi. Da Allah, kai ne me shi? Ok, domin na mayar masa da abinsa. Ok, daidai gurin nan. To ba damuwa, ga nan zuwa.
Ala mai gida, kai mai gaskiya ko? Baka damu da kanka ba, balle ta mu da muke zuriyanka. Mai gida kenan. Baka san ko fashi aka yi ba aka fito da shi. Yaran nan suka sinta suke wasa da shi. Ni fa ban yi shirin takaba ba, mai gidana, please.
Ki haƙuri uwar gidata. Wannan rayuwar wani ne. Ki kaddara a ce nawa ne ya faɗi. Za ki ji daɗi a tsinta ba a dawo min da shi ba? Da wannan nake mai baki haƙuri. Ba zan iya janye wannan ƙudurin nawa ba, domin na riga da ma na kira shi. God will be in control.
Wannan ita ake kira da Hasina, mai rubutacciyar kaddara. Hasina dai ta kasance yarinya ce karama 'yar shekara 18 kacal a rayuwarta.
Gaskiya kana matuƙar ban mamaki. Mamaki na me fa? Ni fa na san cewa kana son Hasina, amma har yanzu ka gaya mata ka gagara. Ina so ka sani, mata ke da wannan raunin, ba maza ba.
Abokina, ina son ka sani, Hasina tamkar ƙanwa ce a gare ni.
Amma ka sani, shi lamarin Ubangiji a koda yaushe haka yake kasancewa.
Ta fuskanci ƙalubale na rayuwa nau'i daban-daban.
Daga yarintarta har zuwa girmanta.
Shi yaya Abdul kwata-kwata ba shi da fahimta. Ina ta tallata masa hajata, amma har yanzu ko farashin ya kasa tayawa. Wai ya za a yi ma na burge shi? Ji nike kamar na rungume shi ko na sumbace shi. Zuciyata, ina son ki bani shawara.
Wataƙila Allah ya ƙaddara ne shi na haɗu da kaɗan daga cikin mayaudara da masu zamba cikin aminci kafin ya haɗa ni da zaɓin da yake daidai da ni. Domin kuwa haka zai sa in gode masa a bisa ni'iman da ya yi a gare ni.
But you know it's hard to love someone, not to be loved and return. And what is more painful is to love someone that you don't have the courage to let that person know how you feel about him. Kai tunani akan haka, Abdul. Amma ka san abu mafi mahimmanci a rayuwa
shine ka so wacce kake tunani ita ce komai naka na rayuwa, amma kuma daga ƙarshe Sai kaga ta sauya maka.
Ga wata
Na abokina, you just have to let it go. When the doors of happiness close, another one open. Na ji, ina son ta.
Hasina ta shige da
Zuciyata, ina son ki bani shawara. Ki ce kina son shi mana, baki lura ba ne? Shi ma son ki ke yi. Ki ce kina son shi mana.
Ki ce ki ko ma mene, ina son ka, yaya Abdul Jalil.
Auren mani da ke za a yi mamaki. Hasina, kin sace zuciya, karki mamaki.
Alhamdulillah, na gode Allah. Wani bin shi ma shashasha ne, amma duk da hakan ina son shi. Zuciyata, samu nasuwa. Da zarar na gan shi, zan sanar da shi ina son shi.
Ko yanzu za mu sake haɗuwa, zan faɗi maka ina son.
Kusa ba za ya cin mana.
Abokina, ka ga mana ka zuwa.
Hasina, ke na riƙa ƙaunar ki.
Abokina, ka san zuwa fa, sai kai so da ka je ka ga mata cewa kana son ta.
Sona Hasina, Hasina, Hasina.
To idan na haɗu da shi, me zan ce mai? In ce ina son sa?
Eh, ga wata kaddara a rayuwa mai sa ɗan adam a
Ina yini, yaya?
Lafiya lau, ƙanwata.
Hasina ta
Na za ki je ne haka?
Zan anso abu ne a nan.
Kullum a zuciya.
Amma ya naga idanunki a sama?
Hasina.
Kawai yaya, ina cikin wani yanayi ne na farin ciki.
Hasina, auren mani da ke za a yi mamaki. Hasina, kin sace zuciya, karki mamaki. Hasina, Hasina, ke na riƙa tun aba. Ban so a raina in saki a kunya. Hasina, ke na Kin ko kusa ba za ya cin mana ba za mu
To sai an jima, yaya.
Hasina.
Nazari. Hasina, ke
Na'am yaya na.
ƙaunar ki.
Me kake son ka faɗa? Faɗa, ina jin ka.
Da wuri ki da
Hasina, ina son Hasina.
Hasina.
Da gaske kana sona, yaya Abdul? Kana sona? Allah na gode ma.
Haba, ko kuka yanzu muka ba abin da ke so ma da kuna ta wasan yara. Haba.
Mai
Me kake son ka faɗa? Faɗa, ina jin ka.
Dama ina so in ce maki in za ki zo, ki zo min da biskit ne tsaraba.
Biskit ma, yaya na?
Eh, biskit dama shi nake marmarin ci.
Shikenan, na ji yaya.
Amma in furta su ya zama jan aiki.
Shi ma wannan shashasha ne. Maimakon ya ce mun ina son ki, ina son ki, amma ya wani wai biskit.
Mamaki. Hasina, kin sace zuciya, karki mamaki.
Wannan shi ake kira da Malam Shehu tare da matarsa Ramlat. Yana matuƙar ji da ita, duk da cewa duk tsawon lokacin da suka ɗauka Allah bai ba su zuri'a ba. Hakan ya sa baya so ya ga ɓacin ran matansa Ramlat, bale ya yi abin da zai ɓata mata rai. Duk tsawon lokacin da suka ɗauka, Malam Shehu ya ki mata kishiya don gudun abin da zai ɓata mata rai. Duk da yake ɗan adam ajizi ne a koda yaushe. Wata rana.
Kin sace zuciya, karki mamaki, Hasina. Hasina, ke na riƙa tun aba. Ban so a raina in saki a kunya. Hasina, ke na riƙa, mai mu ko kusa ba za ya cin mana ba, zaman muke nazari. Hasina, ke na riƙa, ƙaunar ki na madari. Daure ki dafa mai sona. Hasina, Hasina, Hasina. Eh, ga wata ƙaddara a rayuwa mai sa ɗan adam a damuwa. Hasina ta shige damuwa. Kullum a zuci da sanki nake kwana, Hasina. Amma in furta so ya zama jan aiki, Hasina. Auren mani da ke za a yi mamaki, Hasina. Kin sace zuciya, karki mamaki, Hasina. Hasina, ke na riƙa tun aba. Ban so a
Assalamu alaikum, Malam Hamza.
Alaikum assalam, Malam Saifullah.
Da na zaka je haka ne kana tafa mun sauri? Kuma gashi na ranka ɗauke da file a hannu. Ina dai fatan lafiya.
Ito lafiya. Wallahi yara ne suka tsinci wannan fayil ɗin. Shine nake sauri nake son na je na maida ma mai shi da kayansa.
Malam Hamza, yadda ka ɗauki duniya ba haka take ba, domin ko komai ya canza. Abin da kake shirin aikatawa fa ba daidai ba ne.
Ina son ka sani, idan duniya ta canza, ba lallai ba ne kowa ya canza ba. Haka zalika kowa da tasa kaddara.
Tabbas yau ga wata kaddara, amma fa za ka aikata abin zai zama maka da na sani.
Saifullah, ba lallai ba ne ka fahimce ni ba, kamar yadda ba kowa ke jin yaren juna ba. Haka zalika ko mutuwa ba ta ɗaukar rai sai da sanadi. Kada kai tunanin yadda kake tauna kwakwa da dabino cikin sauƙi, haka za ka tauna taura, ko sunan ma ba ɗaya ba ne. Kafin zamowa gwani ya zama dole raƙumi ya bi ta ƙofar allura. Ba za ka fahimci hakan yanzu ba, sai an jima.
Hasina, Hasina, ke na riƙa tun aba. Ban so a raina in saki a kunya. Hasina, ke na riƙa, mai mu ko kusa ba za.
Hasina ta yanke shawarar sai da wasu ƙaddarori nata domin ta bar gari, ko za ta samu abin da za ta yi guziri da shi a hanya. Ta fara da sai da jakarta, kama yanzu gashi tana so sai da wayarta. Hasina kenan mai rubutacciyar ƙaddara.
Hasina, Hasina, Hasina.
Eh, ga wata ƙaddara a rayuwa mai sa ɗan adam a damuwa. Hasina ta shige damuwa. Kullum a zuci da sanki nake kwana, Hasina. Amma in furta so ya zama jan aiki, Hasina. Auren mani da ke za a yi mamaki, Hasina. Kin sace zuciya, karki mamaki, Hasina.
Hasina, ke na riƙa tun a baya. Ban so a raina in saki a kunya. Hasina, ke na riƙa, mai ƙin ko kusa ba za ya cin mana ba, za mu muki nazari. Hasina, ke na riƙa, ƙaunar ki na madari. Daure ki dafa mai sona. Hasina, Hasina, Hasina.
Ga wata ƙaddara a rayuwa mai sa
Mutum da kawai da magana ba ka na ruwanka eh matan ka ne
Hasina ta shige damuwa.
Kai ka ce ta wuce gida ki tsaya.
Kullum a zuci da sanki.
Don Allah ka yi haƙuri, kar ka sake marin mun mijina, ka taimaka min, ka taimaki rayuwata, don Allah na haɗa ka da Allah.
In furta so ya zama jan aiki, Hasina. Auren mani da ke za.
Kaga, wallahi babana ne ya aike ni gidan Malam Hamza. Kuma dama ina son ganin ka.
To, amma dai Allah sa lafiya.
Lafiya kalau dan uwa. Wani abu ne yake shige min duhu, shine nake so ka bani ƙarin haske.
To, Allah ya sa na sani kuma zan iya taimaka maka.
Amin. Wallahi abokina, na faɗa soyayyar wata yarinya ne. Amma na rasa ta yaya zan fara tallata haja.
Shin ka shirya yaƙi da ƙaddara?
Abokina, wace kaddara?
Wata ƙaddara.
Ban fahimce ka ba da Allah, ka wayar min da kai.
Zan fahimtar da kai yanzu.
Ok, to ina jira.
Ibrahim, tallata haja abu mai sauƙi ne a wannan duniyar da muke ciki yanzu. Haka zalika abu ne mafi hatsari ko kuma in ce mafi muni a wannan duniyar.
Na fa kasa fahimtar ka har yanzu. Yusuf, me hakan ke nufi?
Ibrahim, ina son ka sani, so abu ne mai ɗauke da tsarkakiya, ba ruwan shi da kyau ko kuma muni, arziki ko akasin haka, saraki ne kai ko kuma ɗan zaune gari banza. Mafi daɗin kalma a duniyar nan shine so. Mafi munin kalma a duniyar nan ita ce ƙauna.
To, ai ka ƙara dilmiyar da ni. Ka yi min bayani ta yadda hankali zai ɗauka.
Da sannu za ka fahimta, amma yanzu ka je ka kai sako inda mahaifinka yake ka. Da zarar mun sake haɗuwa zan fahimtar da kai kaɗan daga cikin daɗinta da rashinta.
To shikenan, na gode, sai an jima.
Baka da matsala abokina. So kenan, wasu na gudun shi, wasu kuma suna maraba da shi.
Ban so a raina in saki a Hasina ke na riƙa, mai mu ko kusa ba za ya cin mana ba, zaman muke nazari. Hasina ke na riƙa, ƙaunar ki na madari, da wuri ki dafa mai sona. Hasina, Hasina, Hasina.
Eh, ga wata ƙaddara a rayuwa mai sa ɗan adam a damuwa. Hasina ta shige damuwa. Kullum a zuci da sanki nake kwana, Hasina. Amma in furta so ya zama jan aiki, Hasina. Auren mani da ke za a yi mamaki, Hasina. Kin sace zuciya, karki mamaki, Hasina.
Hasina ke na riƙa tun a baya. Ban so a raina in saki.
Dama to ne in duba ko Malam Hamza yana nan.
Baya nan.
Hasina ke na riƙa, mai mu ko kusa ba za ya cin mana ba, zaman muke nazari.
La haula wala quwwata illa billah.
Hasina ke na riƙa, ƙaunar ki na madari, da wuri ki dafa.
Forgive me of my sin, the first and the last,
Hasina, Hasina,
the small and the greatest, the seen and the visible. You are the protector. Ya Allah, protect my husband against any evil act.
Eh, ga wata ƙaddara a rayuwa mai sa ɗan adam a damuwa. Hasina ta shige damuwa. Kullum a zuci da sanki
Ka sa na natsuwa cikin tunanina, ka dawo min da shi cikin koshin lafiya.
Amma in furta so ya zama jan aiki.
Ya Hafizu.
Hasina.
Afwan.
Auren mani da ke za a yi mamaki, Hasina. Kin sace zuciya, karki mamaki, Hasina.
Hasina ke na riƙa tun a baya. Ban so a raina in saki a kunya. Hasina ke na riƙa, mai mu ko kusa ba za ya cin mana ba, zaman muke nazari. Hasina ke